Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, Conseil Consultatif, majalisin shawara na gina ƙasarmu kenan, wanda zai yi aikin assemblée. Aikin shi kama aikin assemblée ne, zai zamanto mutane ne za su riƙa diba matsalolin ƙasa da matsalolin 'yan ƙasa da ya ne za a samu a yi gyara. In za a ɗauki wasu babban decision na tahiyan ƙasa, sai an yi shawaran Conseil Consultatif. Kenan aikin su kama aikin député ne a da, yanzu dai suna aka canza kuma yanayin zaɓen su ba kamar yadda aka yi zaɓen consultatif ba. To nan akwai babban magana wanda ya kamata gaskiya muke fatan za a gyara, ba za a koma cikin kurakuran député ba lokacin siyasa. A wannan lokacin ya zamanto an ɗauki matakai mai kyau don a tabbatar da cewa mamban na Conseil Consultatif sun yi aiki tare da saurara daga 'yan ƙasa. Ya ne za a yi wannan aiki? Da lokacin ana siyasa, mun gani idan an zaɓi dipitoci, duk daga nesan da suke sai su bar wannan ƙauyukan ko garuruwan ko ina ne, sai su zo Niamey su zamna. Député an zaɓe shi a ƙauyen ƙauyen Tillabéri, sai ya zo ya zaɓi wuri ya zamna a Niamey. Député an zaɓe shi a can ƙauyen ƙauyen bakin frontière kin Diffa da Chad ko Diffa da Nigeria, sai ya bar wurin ya zo Niamey ya zamna. Député an zaɓe shi a ƙauyen ƙauyen frontière na Maraɗi da Nigeria, shi ma haka, sai ya bar wurin ya zo Niamey ya zamna. Sai député su zo su mai da wurin zaman su Niamey, suna cin barikin su, 'yan ƙauye ba a ma san me suke ba. Masu ƙoƙari a cikin su su ne wanda za su kira par téléphone don su san me yake faruwa. Wannan babban cikaskin da aka samu sai ya zama to daman député ba su zo ba ne don ƙasa, ba a ganin su a ƙauyukansu sai in élection ya tashi. To yanzu babu élection. Muke kiran hukumar mu ta CNSP su tsanaita a bisa wannan abun. Ma'aikata duka da aka ɗauka na Conseil Consultatif, ma'aikatan ƙauyuka da garuruwan daga suke aiki ne. Su koma can su zamna, su diba matsalolin mutane daga can. In akwai session mai mahimmanci, in akwai réunion mai mahimmanci, ko kuma manyan 'yan Conseil Consultatif a aje rana a kowane wata wanda za su zo a riƙa yin session da su don a tantama matsalolin 'yan ƙasa. Wannan shine kawai zai iya tabbatar da cewa ma'aikatan da aka ɗauka, musamman ma na wajen Niamey kuma na wajen ville, sun tabbatar da sauraron 'yan ƙasa, sun tabbatar da yin aiki ɗan ƙasa. Wannan na farko kenan. Babu zaman 'yan Conseil Consultatif a cikin Niamey. Da Allah da Annabi, wannan kira ne ga General Tchiani da kanshi da Premier Minister da Minister kinmu na Intérieur da a tabbatar da haka. Na biyun shi, yana da kyau a ce duk adadin su wannan mutum 189, kowane guda a hiddo mishi ligne ouverte, ligne na téléphone, a sanar da région kin da suke, wanda za su riƙa kiran shi idan akwai wani abu, su kirayi biron shi, a tabbatar da cewa sun faɗa mashi ga matsalolin da yake faruwa. Wannan haka ne ake dan a ci gaba a duka duniya. Représentant sauraron mutane yake. In kuma akwai wanda suna représentant wuri guda, kenan sai a hiddo ligne guda da sunayensu. Na uku, yana da kyau duka wa'innan représentant kin a duka inda suke a san ina ne biron da za a same su, wanda in 'yan ƙasa sun ji wani abu ko suna so su kawo musu wani shawara ko wani kuka, su je su gansu. Wannan cikin muhimmancin a cewa ba Niamey suke zama ba. Conseil Consultatif membre ba Niamey ba ne wurin zamanku. Wurin zamanku ƙauyukan da aka ce ku je ku zamna ne, wurin zamanku can ne. A yi musu ligne ouverte, a yi a san adres su, don wannan dole sai suna sauraron maganan mutane direct, ana ba su labari. Wannan in an yi haka zai kawo bambanci mai mahimmanci a tafiyanmu, zai kawo ci gaba, zai zamanto duk lokacin da aka zo a samna session, kuma da fatan za a dawo da yin session direct a bisa RTN inda akwai wasu abubuwa da ake tantaunawa masu mahimmanci. Duka duka ƙasashe, alhamdulillah, inda aka ci gaba, haka nan ne tsari. Représentant na wuri bai zama capitale, can yake zama. In akwai aiki ya zo capitale. Yana da ligne buɗaɗɗe, an san biron shi ina yake, don a tabbatar da cewa ya saurari 'yan ƙasa, da 'yan ƙasa su riƙa ganin shi yana musu aiki ko baya musu aiki, tunda an ɗauke shi ne da 'yan ƙasa. Kenan haƙƙin 'yan ƙasa ne su gani wannan bawan Allah ya musu aiki, kuma shi kuma wannan bawan Allah ko wannan baiwar Allah wajibinta ne ita ma 'yan ƙasa su bibiye su, su kama musu don aiki. Da fatan Conseil Consultatif kenan zai yi aikin shi.
Mu gani a farko cikin tarihin ƙasarmu Nijar an yi assembly wanda ta yi ma 'yan ƙasa aiki, ba kawai assembly ba wanda shine yanzu muke kira conseil consultative, wanda kansu kawai suke gyarawa, arzikin ƙasa tsakaninsu ne suke rabawa. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.
To fa, kamar yadda na baku labari na ce muna jiran sabon shugaban ƙasar Togo, to gashi nan wanda ya zama president ɗin Togo a yanzu. Kamar yadda na faɗa muku a cewa a jiya ranar Juma'a shi Faure Gnassingbé, shugaban ƙasar Togo, ya yi marabus da bisa kujerar ta shugaban ƙasa, ya démissionné, sai ya koma ministre, president da conseil des ministres. To yanzu dai kamar da zan saki video ku saurara ku ji da kunnen ku, ga sabon president ɗin nan na Togo désormais. Wancan ya yi démissionné, ba adadin shekarun da aka same ne suka yi ba, ba komi ne aka yi ba, shi da kanshi ya komo président des conseil des ministres saboda shi ne adda pouvoir can a Togo. Sun zaɓi wata doka wadda président de conseil des ministres shine adda dokokin komi, president kawai suna ne an aje shi ne dai president, amma dai ba shi ne ke da sauran magana ta ƙarshe ba. Président de conseil des ministres shine ke da magana ta ƙarshe. Shine shugaban ƙasar ya aje kujerar shi ta shugaban ƙasa ya komo président de conseil des ministres. Yanzu ga sabon president ne, ku saurara mu shi tare, ana ta rantsar da shi insha Allah.
Devant Dieu et devant le peuple togolais, seul détenteur de la souveraineté nationale, nous, Jean-Lucien Kouassi Lagnon Savié Tové, président de la République togolaise, élu conformément aux lois de la République, jurons solennellement fidélité.
Bidiyon tana da tsayi, ku samu na ra'ayinku a commentaire.
Wa'anda ba Hausawa ba su saurara wanga abu, ku yi mini partage har ya kai inda karen da ya yi shi. Wanga kare, ku yi mini partage har bidiyo na.
Oui, ça va? Ba mu san shi ba Niger. Ni zuwa zama sani. Shi ma ba mu san shi ba Niger. Eh, Alice. Shi ma ba mu san shi ba. Ya ake ciki ne to? An zo ya ka harshen da kowa ke alfahari shi, wato harshen Hausa. Wajen mutum miliyan 150 duniya ke yin shi. Baba Tiani ya ce a maido saboda kowa ya fahimci abin da ake. Exam ma nan gaba shi za a zaki.
Yawwa 'yan Nijar, salamu alaikum. Fatan zuwa abin da aka faɗi kuna jin shi. Aski kai wanka in ba rashin kunya ba, duk yarurrukan da aka maka baka jin su sai Hausa. Kenan abun ga da kuka yi alfahari da shi.
Ina son yi tsokaci akan me, akan bidiyo na yaron wanda ya yi da kuma shi na wannan wanda zai ba da zai yi raddi akan bidiyon yaron. Kaga yaron yaro ne ƙarami. Yaron kuma ɗan comedy ne. Na biyu kenan. Na uku kuma na yi bidiyo kwana ɗaya, kwana biyu, uku da suka wuce. Na ce ha, inda ana son gaskiya misali, duka wani ɗan wata ƙabila, in ma Hausa ce, in ma Zabarmawa ne, in ma Buzaye ne, in ma Hilani ne, in ma duk wanda zai yi bidiyo a duba cancanta shi, a duba girman shi, a diba kamalar shi. Wane ne shi? Sarki ne shi? Mai gari ne shi? Ma'aikacin gwamnati ne? Menene matsayin shi? In yayi magana a ina take zuwa? Sannan a yi to a yi raddi. Kuma me, in mutum ya yi magana kada a yi ƙoƙarin a jajjaɓo gaba ɗaya mutane a laƙa gare shi. Mutum ne guda kacal ya ɗauki kamera ya aza gaban shi, yake magana akan abin da hankalin shi ya bashi, yake magana akan ra'ayin karan kanshi. Ya ake ƙoƙarin a ce wai wata ƙabila ne misali take ƙoƙarin gwada cewa ita tana alfahari da haka? An yi adalci kenan? Babu adalci. Babu adalci. Ku saurare shi.
Da gaske ne kuka yi. Yanzu sauran kabilun Nijar duka sai su daina yin yarensu, ko ya ne kaka ne yake?
Tabbat bai yiwuwa kuma bai zai yiwu ba kamar yadda shi ya ce. Wannan magana ta kaka ne take. Bai yiwuwa wata ƙabila ta aje ƙabila ta je cikin gidan tana wata magana ta wadda ba ta ta ba. Wannan kana da gaskiya 100%. Amma mu je ni ba nan nake son yi magana ba.
Duk mai wata yare sai ya yi yaren Hausa cikin gidan shi, ko ya ne kaka ne?
Nan dai kana da gaskiya.
Wallahi ƙasar Hausan nan da kuka faɗi, wallahi, wallahi ba ta dace.
Gaskiya ne, ba ta dace.
Kuma abu ne wanda zai kawo muku tashin hankali.
Zai kawo muna tashin hankali saboda kana ciki.
Abu ne wanda zai kawo muku tashin hankali.
Abu ne wanda zai kawo mana tashin hankali. Yawwa.
Saboda babu wanda zai aje yaren nashi ya ɗauki taka don kana Bahaushe.
Wannan hakan ne ke.
Kuma zancen ƙasan da ake ta yi ana cewa ƙasar Hausa, abun nan bai kawo muku kwanciyar hankali.
Abin nan bai kawo mana kwanciyar hankali. In ka tashi magana, kai magana sak irin ta lattizawa. Merci bien.
Babu wanda zai aje yaren shi ya ɗauki taka Bahaushe, no. Babu. Kenan na kira al'ummar Nijar gaba ki ɗaya.
Ga inda nake so yi magana. Ku saurare shi.
Waɗanda ba Hausawa ba, su saurara wanga abu. Ku yi mini partage har ya kai inda karen da ya yi shi. Wanga kare, ku yi mini partage har bidiyo na ya kai inda wanga kare.
Oui, ça va?
To, kun ji abin da ya ce. Ai mai partagen video har ya kai inda wanga kare. In limami ne kai, in malami ne kai, in sarki ne kai, in gwamnati ne kai, duk ya kake, komi kamala ka take. In ka ce nasifa ta za ka yi ma mutum wanda ya kuskure, da zara ka kauce layi shi ma ba zai taɓa gane kuskuren shi ba. Misali, ai magana ce ya yi, ka gani magana da ya kuskure ne ya yi. Yanzu kai menene bambancin ka da shi yanzu nan? Yanzu kuskuren shi ne kake son ka gwada mai, ko kuma a kai ma ka zo ka yi na kuskure? Yanzu kai da shi wane ne ya kuskure yanzu misali? Wannan mutum ko in ce wannan yaron ya iya kai zagi ka, ya zagi mahaifiyarka, ya zagi ba, ya zagi familin ka gabaki ɗaya. Kalli shekarun ka, kalli shekarun shi. Girma ma faɗi, girman ka faɗi. Saboda haka nan ba wai dole ba ne mutum ya tashi magana, ya magana irin wadda za ta cika baki, irin wadda za sa a tashi tsaye a yi ta hayya hayya, no. Matsayinka da ka sha rawani irin mai kyau da an gane ka an san rawani, masha Allah, ya zauna gidan shi ne wannan. Amma tun da ka yi zagi, mun bar ganin wannan rawani. Duk wanda zai kallon bidiyon ka da ya kayi wannan zagi, wannan me ake cewa, kyan rawaninka ya ɓace. Darajar rawaninka ta ɓace. Darajar da kai da kanka a gare ka ta ɓace. Da ka sa zagi cikin lamuranka, duk wani abu da kake gani mutane suke gani akan bidiyon ka na ƙwarai, ka yi supprimer shi. Saboda haka nan ba dole ba ne mutum in ya tashi magana dole dole sai ya nemi ya ci ya yi ya kaskantar da wani ko kuma ya ci ya yi mai wani abu wanda ake ƙoƙarin ka kaskantar da shi. Ba lalle ba ne. Kai magana ka sak. Ya la'alla bidiyon za ka yi mai irin na jan hankali, ya zo ya fahimci cewa kuskure ne, ya hito ya ba da haƙuri, ko ya hito ya ce gaskiya abin da ya ba daidai ba ne, ya gyara kuskuren shi. To kai ka ce mai kare, shi kuma ya hito ya ce maka me? Ya ce Allah shi maka albarka, a ƙarya kake. Kai da kanka san ya hito abin da zai gaya maka yahi wanda zaka ce mai, yahi wanda ka ce mai. Saboda haka nan 'yan Nijar, magana na fi sabilillahi, in dai gaskiya muke so, mu riƙa yi ma kanmu adalci. Mu riƙa yi ma kanmu adalci. Adalci yana da kyau. Ba lalle ba ne dan mutum ya yi kuskure ake ƙoƙarin a ɗauko kuskuren shi a gaya mai shi ta hanyar da ba zai iya ganewa ba. Zagin da kai yanzu misali da ka ce mai kare, sai ya ce buzaye sun zage shi kenan. Ai ya ce buzaye sun zage shi, bai yi ma buzaye adalci ba. Saboda haka nan duk wanda ya yi magana ya yi asumenta, ya san cewa shi ne karan kanshi ya yi magana, babu wani tare da shi. Saboda haka nan mu nan da muke ganin ka ba buzaye ba ne tare da kai, kai kaɗai ne kai maganar ka, ra'ayin kanka ne. Yaro da ya yi magana, yaro magana ce ta yaro, shi ne ya abi shi. Idan za ka taka mai burki, ka taka mai burki tsakaninka da shi, amma ba magana ce ake ta mi ta Hausawa sun ce ba. In ka ce Hausawa sun ce, ka yi jam'i game da. In mun ce buzaye sun ce, ka yi mun yi jam'i game da. In mun ce Zabarma sun ce, mun yi jam'i game da. In mun ce, in mun ce. Saboda haka nan kowane Allah zai da nashi amanu, wani Allah zai kafaru da shi, ji Star Boy.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.